Mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami al-Akhbar, wanda wannan shine darasi na 115 a cikin wannan littafi mai albarka. A jiya mun gabatar da al-hadisi na 79. A yau za mu shiga al-hadisi 80, hadisi na 80 insha Allah. An Adi bin Hatimin radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة، ومن لم يجد فبكلمة طيبة. متفق عليه. Wani hadisi na Adi bin Hatimin radiyallahu an yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku ya ku mutane, illa sayukallimuhu rabbu, face da sannu sai ubangijinsa ya zanta da shi, laisa bainahu wa bainahu tarjumanu, a tsakaninsa da tsakanin ubangijinsa babu mai tafinta a tsakani direct kai da Ubangijinka za ku tattauna, za ku zanta. Ya ce kowa, ba wani ɗaya daga cikin mutane face sai sun zanta da ubangijinsa. Tsakaninsa da tsakanin ubangijinsa babu wani wanda zai shiga tsakani zai musu tafinta a tsakani. Fa yanzuru aymana minhu, sai ya duba zuwa abin da yake damansa shi wannan bawa, wala yara illa ma qaddama, ba abin da yake gani sai abin da ya gabatar. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, sai ya duba zuwa ga ɓangaren hagunsa, ba abin da yake gani sai abin da ya gabatar. Dama yana ganin abin da ya gabatar na alkhairi, hagu kuma yana duba zuwa abin da ya gabatar na sharri. Sannan wa yanzuru bayna yadayhi, sai ya duba gabansa, fala yara illa an-nara tilqa wajhihi, ba abin da yake gani sai wuta tana gaban fuskarsa, mana tana fuskantarsa. Fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau bi shiqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne, ka ba da yankinsa, ka tsaga dabino gida biyu ka ba da sadaka, dan Allah ya kare ka daga shiga wuta. Faman lam yajid, manzo Allah ya ce wanda bai samu ba, fa bi kalimatin tayyibatin, to da kalma wacce take mai tsarki mai daɗi, ko iya wannan sadaka ce. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A cikin wannan hadisi yake nuna mana cewa Allah subhanahu wataala zai zanta da bayansa ɗaya bayan ɗaya. Kowanne bawa tsakaninsa da ubangijinsa za su tattauna, za su zanta, babu mai tafinta a tsakaninsu. Bawa zai duba damansa ya ga alkhairin da ya gabatar, ya duba hagunsa ya ga sharrin da ya gabatar, ya duba gaba, ba abin da yake gani sai wuta a gabansa. To sai manzo Allah yake cewa ku ji tsoron shiga wuta ta hanyar kare kanku ta wajen yin sadaka, ko da da tsagin dabino ne ka tsaga ka bayar sadaka. Ana nuna mafi kankantar abin da zaka bayar don ka samu tserata, ka samu kariya daga shiga wuta. Ko tsagin dabino ne ka ɗauka ka ba da sadaka.
Sai ya ce wanda bai samu wannan koda tsagin dabino ba, to koda da kalma wacce take mai daɗi, iya wannan kanta sadaka ne da zaka gaya wa ɗan uwanka musulmi. Malaki to alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, hadha alhadithu athamanun min ahadisi jawami al-akhbar allati jama'aha al-imam allamatu Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wa hadha al-hadith fi bayan al-mujazat wal muhasabati yawm al-qiyamah wa kamalu azamati llahi wa kamalu qudratihi jalla wa ala wa annahu sayuhasibu al-jami'a jami' al-khalaiq hisaban ala a'malihim wa ala ma qaddamuhu fi hadhihi al-hayati ad-dunya, yukallimu kulla wahidin wa la yakunu bainahu wa bain Allahi turjuman, ay anna Allah yukallimuhu mubasharatan fala wasidatan bainal abdi wa bainal lahi. Malaiki ta dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, ubangijin duniya baki ɗaya. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, sallallahu alaihi, Allah kai salati a gare shi, wa sallama da aminci, wa ala alihi da iyalansa, wa sahbihi ajma'in da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ya ce wannan hadisi na 80 hadisi ne daga cikin hadisai wanda suke jawami al-akhbar, tattararrun kalmomi wanda suke a dunkule, suke kunshe da saƙonni muhimmai, wanda wannan bawan Allah al-Imam Allama Abdurrahman bin Sa'ad Nasir Sa'adi, Allah ya masa rahama, ya tattara. Yace a cikin wannan hadisi, wannan hadisi ne da yake bayanin akan sakamako da hisabi da zai kasance a ranar alkiyama, da kuma kamalar girman Allah maɗaukin sarki da kamalar ƙudurarsa, ma'ana cikar ƙudurarsa kenan jalla wa'ala. Kuma shi Allah maɗaukin sarki zai yi hisabi, zai yi wa kowa hisabi, dukkanin halittu kenan. Hisabi ne da zai kasance akan ayyukan da suka gabatar, abin da suka gabatar a rayuwarsu ta duniya. Kowanne ɗaya daga cikin mutane zai kasance ya tattauna tsakaninsa da Ubangijinsa, babu mai tafinta. Ai abin da ake nufi shine Allah zai zanta da shi mubasharatan, kai tsaye, bila wasiɗatin bainal abdi wa bainallah, babu tsani tsakaninsa da tsakanin Ubangijinsa Allah maɗaukakin sarki. Wa hazal hisabu wa hazihi mujaza lil khalaiqi ajma'ina. Yace wannan hisabi da wannan sakankawa zai kasance ga dukkanin halittu baki ɗaya. Yakunu fi sa'atin wahidatin, kuma zai kasance a lokaci guda ɗaya duk za a yi wannan abubuwa. Kama khalaqal khalqa wa ba'athahum wa ijadahum min al'adami. Sannan yake cewa kaman yanda ya halicci halittu, sannan kuma ya aiko su, ya samar da su daga rashi, to haka Allah zai yi wannan hisabi ga dukkanin halittu a lokaci ɗaya. Kullu zalika amrun hayyinun ala allazi la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Yace dukkanin wannan al'amari mai sauƙi ne ga wajen wannan Allah subhanahu wataala wanda ba abin da yake gagararsa, wani abu da yake a cikin ƙasa ko a cikin sama baya gagara Allah madaukin sarki. To wannan abu ne mai sauƙi a wajensa shi Allah madaukin sarki. Sai ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbu. Abinda ake nufi sai ya ce wa haza fihi isbatul kalami lillahi. A cikin wannan gaba ta wannan hadisi akwai tabbatar da zance ga Allah madaukin sarki hakikatan, zance wanda yake na haƙiƙa, ba kamar wanda suke ta'aliki, ta'dili ko tamsili ko takfifi ko waye ba, daga cikin wanda suke wasu daga cikin dariƙu wanda aka irin su murji'a, asha'ira, maturidiyya, da aka waɗannan wannan abin nan ɗariƙu Da suke kore sifofi na Allah maɗaukin sarki, da suke tawili, suke tamsili, suke ta'adili, to ba irinsu ba. To ya ce a cikin wannan hadisi akwai tabbatar da zance ga Allah maɗaukin sarki haƙiƙa, wa annahu jalla wa ala yatakallamu bima sha'a jalla fi ula. Yace shi Allah maɗaukin sarki yana zance da abin da ya so a lokacin da ya so. Shi yasa ya ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbu laysa bainahu wa bainahu turjumanu. Ba wani ɗaya daga cikin ku face ubangijinsa ya tattauna da shi, tsakaninsa da tsakanin Allah babu mai tafinta. Ay laysa bainahu wa bainahu wasidatun, ana nufin tsakaninsa da tsakanin ubangijinsa babu tsanin da zai zamto wani yana magana wani yana fassara wani, ko wani yana magana yana isar da saƙon wani. Bal yukallimuhu Allah wa yasma'u kalamallahi min Allah. Yace abin da ake nufi shine Allah zai zanta da shi kuma ya ji wannan zancen Allah din. Hisaban alal amal, zai hisabi akan ayyuka, wa alama qaddama, da kuma hisabi akan abin da ya gabatar fi hazihil hayatid duniya, ma'ana fi hazihil hayat, a cikin wannan rayuwa. Summa yubayyinu alaihi salatu wassalam haqiqatal amri fi zalikal yawmi wa anna al insana ya'ti fardan majradan mujarridan ko kuma mujarradan anil ahbabi wa anil ikhwan. Yake cewa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa, ya bayyana abin da yake haƙiƙanin al'amari a cikin wannan rayuwa, musamman a cikin wannan rayuwa da za a zo ta bayan wannan rayuwa ta duniya. Ya bayyana haƙiƙanin al'amarin wannan rana ta ranar alƙiyama, cewa ɗan adam za a zo da shi shi kaɗai, za a raba shi da masoya da ‘yan uwa wa rufaƙa da kuma dukkanin abokai, shi kaɗai za a zo da shi. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani, kamar yadda Allah ya faɗa, ranar da mutum yake gujewa ɗan uwansa, yana gudu daga ɗan uwansa, wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani, gaba ɗaya dai da kulli mar'in minhum yawma in sha'ani yughni. Fa ya'ti kullu insani, ma'ana fa ya'ti kullu insanin fardan laysa ma'ahu illa amaluhu salihan kana aw sayyi'an. Dan adam, kowane dan adam zai zo shi kadai, ba shi da abin da yake tare da shi sai aikinsa. Wannan aikin ya zamto na gari ne ko kuma ya zamto na akasin haka wanda yake mummuna. Wali haza ya kula alaihi salatu wassalam fa yanzuru aymana minhu, sai manzo Allah yake cewa sai ya duba ɓangaren damansa, wala yara illa ma qaddama, ba abin da yake gani sai abin da ya gabata na alkhairi. Wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, sai ya duba zuwa ɓangaren hagunsa, ba abin da yake gani sai abin da ya gabata na shari. Yajidu anna amalahu muhtafatan bihi laysa muhtafatan bihi arufaka wal ikhwan wal ansar wal awan. Yace sai ya samu aikinsa ya kewaye shi, ba abin da ya kewaye shi daga cikin abokansa ko ƴan uwa ko mataimaka ko wanda za su agaza masa, babu. Wa innamal ladhi yahtifu al insana amaluhu salihan kana aw sayyi'an. Yace abin da zai kewaye dan adam a wannan rana shine wannan aikin nasa nagari ne ko kuma na sharri. Tunda dama an ce zai duba ɓangaren damansa, ya duba ɓangaren hagunsa, duk ayyukansa yake gani, ya duba gaba kuma wuta ce. To ba wanda zai kewaye ka a wannan rana, kowa an raba shi da ƴan uwa da masoya da abokai da mataimaka wanda za su taimake shi, duk ba zai gansu ba, sai abin da ya gabatar na alkhairi da na sharri. Sannan sai yake cewa fa yanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama. Daga nan sai ya ce wa yanzuru bayna yadayhi, sai ya duba gabansa, ya duba zuwa gabansa, fala yara illa nara, ba abin da yake gani sai wuta. Wan naru kullun wariduha, Yace ita kuma wuta kowa sai ya shige ta, kowa sai ya bi ta cikin wuta. Kama aqsama Allahu jalla wa ala ala zalika, kama yadda Allah madaukin sarki ya rantsuwa akan haka. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji allazina taqaw wa nazaru zalimina fiha jithiya. Aka ce babu wani ɗaya daga cikin ku ya ku halittu face wallahi sai ya ƙetare wannan wuta ɗin. Wannan hatam ne, wannan Allah ya wajabta wa kansa haka, ya zamto ya yi rantsuwa, hataman maqdiya ke, Allah ya zartar da haka. Sannan sai ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, sannan za mu tseratar da waɗanda suka yi taqawa suka ji tsoron Allah. Wa nazaru zalimina fi hajisiya, za mu ba azzalimai a cikinsa suna ma'ana suna durƙushe a cikin wannan wuta. Shine wannan siraɗi da ake magana akan wuta, gada ce akan wutar jahannama, wanda aka ce kaifinsa ya fi takobi, sannan rashin kaurinsa bai kai gashi kauri ba, kowa sai ya wuce ta kansa. Shine zaka wuce ka shiga aljanna. Aka ce kowa sai ka wuce ta kan wannan sirati, alkawari ne. Fayara amamahu bayna yadayhi la yara illa nar, sai ya duba ɓangaren gabansa ba abin da yake gani sai wuta kawai. Yace wannan la budda alal jami'i min wurudiha, ya ce ita kuma wannan wuta babu makawa ga dukkanin kowa na daga cikin halittu sai ya bi ta kanta. Amma almu'min fa yakunu alwurudu fi haqqihi ma'ana ubura, sai ce amma shi mumini sai ya kasance wannan tsallakawa a cikin haƙƙinsa zai tsallake ta ne. Wal ubur kuma li ahli al-iman yatafawatu bi tafawuti, ma'ana bi tafawuti al-amal. Shi kuma tsallake wannan wuta ga ma'abota imani yana iya bambanta ta yanda yake bambanta gwargwadon ayyukansu. Faminhum man yamuru kalbarki, daga cikinsu akwai wanda zai wuce ta kan siraɗi kaman walƙiya, an yi an gama ya wuce. Wa minhum man yamuru ka ma'ana ka ajawiwi a alkhair, shine ajadi alkhair. Daga ciki kuma akwai wanda zai wuce ta wannan siraɗi ka ajadiwil khayli, kaman lafiyayyen doki, dokin da yake mai gudu. Sannan wa karikabil ibli, akwai wanda zai wuce kaman wanda yake mahayin raƙumi, wanda yake akan raƙumi. Wa minhum man yamshi jariyan, daga ciki akwai wanda zai wuce da jan ciki, wani da jan kafa zai wuce, haka zai rarrafo zai rarrafo ya wuce da ƙyar. Wa minhum man yamshi zahafan, akwai wanda zai wuce jariyan aw zahafan, wancan zai wuce da sauri sauri da sassarfa kenan zai wuce da gudu, wannan kuma zai wuce da jan ciki da rarrafi. Ya tafawatuna bi hasbi amalihim, suna bambanta gwargwadon ayyukansu fi hazil hayatid duniya, a cikin wannan rayuwa ta duniya. Saboda haka aka ce kowa sai ya wuce ta kan wannan siraɗi, wani sai ya yi kaca-kaca, komai nasa sai ya cire na naman jikinsa ya koma ƙwarangwal, komai duk an zaftare, akwai kalalif a jikin wannan siraɗi, wugiyoyi duk za su zabtar naman wasu daga cikin mutane. Daga nan kuma zai sha da ƙyar ya wuce, bayan ya koma komai nasa babu a jikinsa, duk an wanke shi. Sai a ce to akwai ma'ul haya, ruwan rayuwa zai je ya shiga, wani ruwa ne wanda yake fari tas, fari ya fi madara fari, sannan gare-gare yake. Za a ce je ya shiga wannan ruwan ya yi wanka. Idan ya yi wankan komai nasa zai dawo. Za a tambaye shi shin ya taɓa ganin wata wahala da ƙunci da tashin hankali a rayuwarsa? Ya ce ai bai taɓa ganin wannan bayan an saka shi a aljanna kenan. To sai a shigar da shi aljanna, shikenan duk wahala ta ƙare. Ya tsallake dukkanin wahala, screening da aka yi masa na jarabawa. Wani kuma ina ya taho ya taho, kafin ya ƙarasa ƙugiya za ta makalo shi ta jefa shi cikin wutar jahannama, shikenan ba zai kai ga zuwa aljanna ba.
To shi yasa aka ce wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Kowa sai ya bi ta wannan wuta, alƙawari ne Allah ya rantsuwa, kowa sai ya wuce ta kan wannan. Sai dai ya danganta da ayyukan bayi. Wani kamar yadda muka ji hadisi ya tabbata ma, wani kamar walƙiya zai wuce, bai san ma shi ya wuce ba, ana magana sirati ya riga ya wuce shi. Wani kamar zai zo akan abin hawansa, doki wanda yake ƙwaƙƙwaran doki mai gudu, kwatankwacin wannan haka zai wuce ta kan sirati. Wani kamar akan raƙumi, wani kamar mai gudu, mutum wanda yake ƙarƙarfa mai gudu. Wani kuma zai wuce da jan ciki, ma'ana yana jan ciki yana da rarrafe da sauransu, da ƙyar zai sha. Makadujin da ma'ana makadushin najih da ake magana, haka zai wuce. To sai ya ce summa nasaha alaihi salatu wassalam bittifa, ma'ana bittiqa'in nar. To bayan an yi wannan magana sai manzo Allah ya yi nasiha sallallahu alaihi wasallam da jin tsoron wuta, waccan wutar da ake magana. Ai fi'ilul asbab allati yaqi biha almuslimu nafsahu minan nar yawm alqiyamah. Ana magana akan aikata dalilai wanda dan adam musulmi zai kare kansa daga wannan wuta a ranar alkiyama. Shi yasa yake cewa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta, wanda makamashin wannan wutar shine mutane da duwatsu. A kanta wannan wuta masu jiranta akwai mala'iku wanda suke masu kaushi, masu tsanani, ba sa saɓa wa Allah abin da ya umarce su, kuma suna aikata abin da aka umarce su. Sai yake cewa watiqa'in nar yakunu bi fi'lil a'mali salihah allati taqil abda minan nar. Karewa, ma'ana neman kariya daga wuta, yana kasancewa ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai waɗanda za su kare bawa daga wutar. Wa aidan bijtinabil a'mali sayyi'a allati tujibu, ma'ana allati tujibu dukulan nar. Sannan kuma ya ce da kuma nesantar ayyuka waɗanda suke wajabta shiga wutar. Fa alal abdi an yagtanima wujudahu fi hadhihi alhayati bittiqa'in nar. Yake cewa abin da yake kan mutum bawa ya ribaci samuwarsa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Kasancewa ka kana rayuwar duniya, kana da wata dama har yanzu da kake da lafiya da shekaru da ragowar rayuwa. To malam yake cewa abin da yake kan bawa musulmi ya ribaci wannan samuwar tasa a wannan rayuwa ta duniya bittiqa'in nari, ta hanyar neman kariya daga wuta. Bi bazalil asbabil lati takunu sababan lidukhulil janna wa najati minan nar, ta hanyar aikata dukkanin wasu dalilai da sababai da za su sa ya shiga aljanna, sannan kuma su sa ya tserata daga shiga wuta. Wa alal abdi fi hadha al makam alla yastahina bi ayyi amali. Sannan yake cewa abin da yake kan bawa dai a wannan ɓangare, kada ya wulakantar da kowanne aiki. Kullu amalin salihin, dukkanin wani aiki na ƙwarai, komai kankantarsa kada ka wulakantar da shi. Wa in qalla, komai karancinsa, ko da yayi karanci, yanfa uka yawmal qiyam, zai amfane ka a ranar kiyama, abin da baka taba zato. Wala Allah dan ƙaramin abu ne kake tunani kai a wajenka, to amma a wajen Allah mai girma ne. Wala Allah shine zai kai ka aljanna, dan abu kaɗan da zaka aikata. To shi yasa malai yake cewa kada ka raina kowanne aiki na gari, aiki na ƙwarai, komai ƙarancin sa zai amfani ka a ranar kiyama. Wa tahtaju ilayhi yawmal qiyama, zaka buƙaci shi a ranar kiyama. Ma ahwajaka fi zalika al-yawmi ila qalilil ujuri wa qalilil thawabi. Yace menene buƙatarka, mamakin buƙatarka a wannan rana izuwa abin da yake ɗan kaɗan daga cikin ladaddaki da abin da yake kaɗan na sakamako, zaka buƙaci shi. Alhajatu fi zalika al-yawmi ashaddu alhaja, ya ce buƙata a cikin wannan rana Ita ce mafi tsananin buƙata. Kowa yana cikin tsananin buƙata, neman tsira ake. Lada ɗaya kake nema ko lada biyu, kowa yana fata dai a ce shi dai a yanzu ya tsirata daga shiga wuta. Ko da kowa za a saka shi a wuta, shi dai ya zamto ya tsirata, kansa yake kawai, kowa ta kansa yake, ba ruwan kowa da kowa, da da mahaifi, da da mahaifiya, duk wannan babu alaƙar, ta ƙare a iya duniya ne. To don haka kada mutum ya yaudari kansa. Fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala tasal. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, alƙiyama ta tashi, babu nasaba a tsakaninsu, ba wani wanda zai tambayi ɗan uwansa. Wala tasalun, ba sa tambaya, kowa ya manta da kowa, ta kansa yake. Da ina ma ya san wani mahaifinsa, babu alaƙa, ta yanke, iya duniya ne. Kowa ne ma yake a ci ka tserata ka shiga aljanna. To shi yasa a nan mala yake cewa buƙata a wannan rana ita ce mafi tsananin buƙata. Fa alal abdi an yagtanima fursatan, ma'ana an yagtanima fursata wujudihi fi hadhihi alhayati dunya, yastakthira min al'amali wala yastahina bi ayyi amali. Yace abin da yake kan bawa dai ya ribaci damar da yake da ita ta samu wasu a cikin wannan rayuwa ta duniya, domin ya yawaita ayyuka na alkhairi, kuma kada ya wulakantar da kowanne aiki. Wali haza qala nabiyuna alayhi salatu wassalam, fattaqun nara falau bi shiqqi tamrati. Saboda haka shi yasa manzo Allah yake cewa ku ji tsoron wuta wajen kare kanku daga shiga wannan wuta, walau bi shiqqi tamrati, ko da da tsagin dabino ne ka bayar. Ya'ani walau bi nisfi tamratin la yastaqilla min alkhairi wan nafaqati wal bazali wal ihsani shay'an. Yace abin da ake nufi shine koda da rabin wannan dabino ka bayar, kada ya karanta wannan, kada ya karanta abin da yake aikin alkhairi da ciyarwa da bayarwa da ihsani, kada ya wulakantar da komai. Qad yakunu hadha nisf min at-tamrati min asbabi najatika minan nar. Malai yake ta iya yiwa wannan rabin dabinan ya zamto shine dalili daga cikin dalilan da zai sa ka tsirata daga wuta. Hatta law ibtisamatan aw kalimatan tayyibatan yaraha akhika fika aw yasma'aha minka, hazihi aidan tanfa'uka. Yace hatta ma murmushi da kalma mai daɗi mai tsarki wanda ɗan uwanka zai gani daga gare ka ko ya ji ta daga gare ka, ya ce shi ma wannan zai amfane ka a ranar kiyama. Fala tastahina min al ma'ruf shay'an. Kada ka wulaƙanta da abin da yake kyakkyawa komai ƙarancin sa. Wala tahqiranna min al ma'ruf shay'an ke. Fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin, wat tamratu wa ma yu'adiduha laysat amran hayyinan. Yace shi dabino da ake magana a wannan hadisi da abin da zai zama to sabanin sa ma ba ma dabinan ba, duk wani abu wanda yake kankane ba al'amari ne wanda ake wulakantar da shi ba. Wasma fi haza qaulin nabi alayhi salatu wassalam wal hadisu fi sahihi. Yace ka saurari faɗin manzon Allah a cikin wannan hadisi da ya ce fattaquna walau bi shiqqi tamrati, kuma hadisin yana cikin sahihi. Sannan yake cewa akwai wani hadisin kuma da ya zo wata ruwaya kenan, iza tasaddaqa ahadukum bi adli tamratin min kasabin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban akadhaha Allahu wa talaqaha Allahu bi yaminihi wa rabbaha lahu kama yurabbi ahadukum quluwahu aw qala fasilahu hatta takuna yawmal qiyamah misla al-jabal tamratun wahida summa yaraha sahibuha yawmal qiyamah misla al-jabal. Yake cewa ya zo a nan hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi sadaka da kwatankwacin abin da bai wuce dabino guda ɗaya ba daga cikin nema wanda yake mai tsarki na halal kenan, ka nemo kuɗi ta hanyar da ta dace, kuɗi ne wanda suke na halal mai tsarki, domin Allah baya karɓa sai daga abin da yake mai tsarki. To idan kai wannan sadaka da kwatankwacin dabino, Allah zai karɓi wannan.
Abin da ka bayar da damansa, ya ci gaba da rainan maka wannan, ya ci gaba da rainansa, rainansa, rainansa a gare ka, kamar yadda ɗayanku yake rainan ɗan raƙuminsa idan aka haifar masa, har ya zamto wannan abin da ka bayar ɗan ƙarami a ranar kiyama ya kasance kwatankwacin dutse. Aka ce tamra wahida, dabino guda ɗaya, yaraha sahibu yawmal qiyama mislul jabal, dabino guda ɗaya ma'abocinsa zai gan shi a ranar kiyama kwatankwacin ƙaton dutse, ya koma babban dutse saboda dabino guda ɗaya da ka ɗauka ka bayar saboda tsarkake niyya da kuma neman lada a wajen Allah maɗaukin sarki. Rabbiha yurabbiha lahu wa yanammiha lahu, aka ce zai rainan masa wannan sadaka tasa, kuma zai ci gaba da haɓaka masa wannan sadakar tasa. Alaysa Allahu qala fil Qur'an, shin Allah bai faɗa a cikin Alqur'ani ba da yake cewa yamhullahu, ma'ana yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat? Allah yana cire albarkar riba, sannan yana ci gaba da haɓaka sadakoki. Abinda ka bayar na sadaka tana haɓaka, tana girma. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani dam ita riba in ta shiga cikin dukiya tana lalata ta, tana cire albarkar wannan dukiya ɗin. Kaɗan kaɗan sai ga dukiyar tana cinyewa kamar wuta. To dama haka yake, duk dukiyar da take ta haramun ba ta halal ba, to wannan ƙarshe za ka ga ba ta ƙarko, a hankali a hankali kamar ana cinna mata wuta ba ga ta ƙare. To haka yake. Amma abin da yake na alkhairi mai tsarki, musamman idan ana ba da sadaka ana aikin alkhairi a ciki, sai ga yana ta haɓaka sama yake kullum. Wannan alƙawari ne na Allah. Fa sadaqatu sha'anuha azimun, mala yake cewa sadaka ita fa sha'aninta mai girma ne. Wan nafaqatu fi sabilillahi, da kuma ciyarwa a cikin tafarkin Allah, hatta walau kana amran qalilan, hatta ko da ya kasance al'amari ne wanda yake dan qalil, dan kaɗan da zaka bayar, to sha'anin mai girma ne. Allah yana duban zuciya ne, ba yawan abin da zaka yi ba. Wal mawazina yawmal qiyama bi masaqil azzarra kenan, bi masaqil azzar. Aka ce ma'aunai a ranar alkiyama za su kasance kwatankwacin ƙwayar komayya. Abinda ka aikata za a zo maka da shi a auna maka shi. Wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Wanda ya aikata aiki duk kankantarsa, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, zai gan shi. Haka wanda ya aikata aiki wanda yake na sharri, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, zai gan shi a wannan rana, matuƙar dai bai tuba ba. To kaga sai aka kwatanta da misƙala zarra, misƙala zarra na abin da ka aikata. Anan kuma hadisin sai ya ce tamra, dabino. To kaga da ƙarshe aya ma ta ce misƙala zarra, abin da zaka aikata komai ƙanƙantarsa zaka tarar da shi a rana da kiyama. Fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin faman lam yajid. To sai maza Allah yake cewa wanda bai samu ba ko da tsagin dabinan ne, faman lam yajid shay'an yunfiquhu, wanda bai samu wani abu da zai ciyar da shi ba, hatta shiqqa tamra, hatta wannan rabin dabino, mata yassara lahu an yunfiqahu, bai sauƙaƙa a gare shi da a ce ya ciyar ba. To sai ya ce faman lam yajid fa bi kalimatin tayyibatin, to ya faɗi kalma wacce take mai tsarki. Ai aidan ana nufin alkalmatu tayyiba allati taquluha li akikal muslim, ana nufin kalma mai tsarki da zaka ga dan uwanka musulmi. Masalan sai malai ba da misali, shaksun ja'a yas'aluka hajatan, mutum ne zai zo yana tambaya ka wata buƙata ta kama shi, yana da buƙata ya zo yana neman taimako a wajenka. Walam yakun bi ma'ana walam yakun bistida'atika an tu'diyahu hajatahu, kuma da ya zo aka yi rashin sa'a baka da damar da zaka iya bashi wannan buƙatar tasa. Wa qulta lahu, sai kace da shi laysa indi ma udika, bani da abin da zan baka a wajena, lakin as'alullah alkarima an yarzaqaka, ma'ana an yarzuqaka min haisu la tahtasif. Sai ka ce sai dai ina roƙon Allah maɗaukin sarki, ina roƙa maka Allah da ya azurta ka ta inda baka tsammani. As'alullah an ma'ana as'alullah an yusarrika, Amraka, yusairuka amraka. Ina roƙa maka Allah maɗaukin sarki yurasiru a amraka, da ya sauƙaƙa abin da yake al'amarinka. Na farko ka yi masa addu'a cewa kana roƙa masa Allah maɗaukin sarki ya azurta shi ta inda baya taɓa tsammani. Sannan kuma kana roƙa masa mana al-yusur min Allah ta'ala, sarki da sauƙi daga Allah maɗaukin sarki. As'alullah an yuwassi'a rizqaka, ina roƙa maka Allah ya yalwata arzikinka. As'alullah, as'alullah kaza kaza. To saboda haka sai ka ce ina roƙa masa Allah kaza da kaza da kaza. Kaga ka gaya masa kalimatun tayyiba, kalma mai tsarki, ka kwantar masa da zuciya, ma'ana da hankalinsa. Wasami aminka kalimatan tayyibatan wada'a ma'ana wadu'an, ya saurari kalma mai tsarki daga gare ka da kuma addu'a. Hazihi bihaddi zatiha tudkilu sururan ala qalbihi. Yace to irin wannan kalma a ma'ana a ɓangaren zatinta, a karan kanta, za ta shigar masa da farin ciki a cikin zuciyarsa. Wa farhan ala nafsihi, da kuma farin ciki a karan kansa shi ma. Wa yash'iru annaka ma'ahu fi hajatihi, kuma zai ji cewa lalle kana tare da shi a cikin buƙatarsa. Ko da baka bashi komai ba, ka nuna damuwarka da jin rashin daɗinka saboda yadda ya shiga wani dama, ma'ana wani kunci da rashi. Ka nuna masa cewa babu ne, amma da akwai kuma da zaka bashi, kuma kai masa addu'a ta samun Allah ya yi masa, da addu'a Allah ya sauƙaƙa ya yalwata masa, ya kawo masa mafita da ɗauki. Wa in lam yastati musa'adatahu bi shay'in, musa'adatan ma'ana musa'adatan ainiya, musa'adata ainiyati malin aw ghairi zalika, alkalmatu tayyiba bi haddi zatiha sadaqa. Yace idan bai samu damar taimakon sa ba da wani abu, taimako wanda yake da asalin dukiya da za a ɗauka a bayar ko waninta, to ita kalma mai tsarki kanta a zatinta tana iya kasancewa sadaka. Shine ya ce fa man lam yajid fa bi kalimatin tayyibatin yasma'uha minka akika, shine dan uwanka da zai saurara ya ji daga gare ka. To wannan hadisi yake nuna mana abubuwa muhimmai wanda suke na alkhairi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, bayan an ja hankalin mutane cewa babu wani ɗaya daga cikin ku ya ku mutane, musamman wanda rayuwa ta rage musu a yanzu suna da sauran numfashi, sauran numfashi ya rage musu. To kaga har yanzu kana da dama da ta rage maka, domin a duniya ake neman lahira, a duniya ake aikata abin da za a tarar a ranar lahira. Yayin da aka ce yanzu taka ta ƙare, ka mutu, ka faɗi ka mutu, duk wata dama ta kulle, duk wata dama ka rasa a rayuwa, sai dai kuma hisabi ya rage maka. To shi yasa yake cewa babu wani ɗaya daga cikin ku ya ku mutane face sai ya tattauna tsakaninsa da tsakanin ubangijinsa. Babu wani wanda zai shiga ya masa tsani tsakaninsa da ubangijinsa, direct mubasharatan zaka tattauna da Allah maɗaukin sarki. Ka duba kuma ka ga ɓangaren daman ka abin da ka aikata ne na alkhairi kawai a dama, hagu kuma kana duba nan ma sharrin ka ne, kana duba gaba kuma wuta ce, dole sai ka ƙetare ta cikin wannan wutar, za a kai ka zuwa ga gidanka na aljanna. Wani kuma a'a, wajen ƙetarewar ba zai iya kaiwa ga ci ba, yana ƙoƙarin ya tsallake ya shiga aljanna zai faɗa cikin wuta saboda ayyukansa bai kai ba. Saboda haka sai manzo Allah yake cewa to dan haka wancan tashin hankalin da yake gaban ku ya ku mutane, ku ji tsoron shiga wannan wutar, ko da da tsagin dabino ne ka ɗauka ka bayar sadaka. Idan ma baka samu tsagin dabino ba, kalma mai tsarki mai daɗi da zaka gaya wa ɗan uwanka, wannan sadaka ce kanta. To sai nuna mana alkhairi ba a raina alkhairi duk ƙanƙantarsa. Kada ka ce ai baka da mai yawa ba za ka yi ba. To kaɗan ɗin da kake da shi ka ɗauka ka bayar, ya fi wani ma wanda zai bayar mai yawa ɗin. Ya danganta da niyyarka da zuciyarka da ikilasinka. Wani sai ya ba da miliyan kaza, kai kuma ka ba da naira 10 ko naira 20 ka fi shi a wajen Allah maɗaukin sarki lada, saboda ikhlasi da tsarkake niyya. Kamar yadda aka ce su sahabbai bayan manzo Allah ya ce la tasubu ashabi wallazi nafsi biyadihi Sai yake cewa law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasib. Yace kada ku zagi sahabbaina. Haka manzo Allah yake cewa. Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, da a ce ɗaya daga cikin ku ya ku mutane wanda suke sabanin sahabbai zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud a matsayin dinari, zai ɗauka a matsayin gold, ka ɗauka ka ba da shi sadaka da alkhairi da zaka bayar, bai kai kwatankwacin abin da sahabi guda ɗaya zai bayar ba, kwano ɗaya ko rabin kwano na abinci, ladan bai kai wannan. Kai ka ba da gold gaba ɗaya kwatankwacin dutsen Uhudu, sahabi ya ba da rabin kwano na dawa ko shinkafa ko alkama ko waye ko kwano ɗaya, ya fi ka lada. Saboda mai imani da ikilasi da kuma gabata su ne magabata. Saboda haka ana samun wannan aikin alkhairi ɗin gwargwadon niyyarka da abin da ka tsarkake na zuciya. Sannan kuma abin da yake kan bawa shine koyaushe yawaita aikin alkhairi da kuma ƙoƙarin komawa ga Allah maɗaukin sarki da ribatar rayuwarsa da ta rage masa, kamar yadda malam ya ja hankali ƙwarai a ciki yake cewa ka ribaci wannan rayuwa da kake cikinta, domin kullum kwanaki tafiya suke, shekaru ƙarewa suke, ajali ƙara kusantuwa yake. To saboda haka abin da ya rage maka ɗan kaɗan ne, ka ribaci rayuwarka, kai aikin alkhairi, ka ma'ana ka bar ambato na ƙwarai, ambato mai kyau, ka bar ambato mai kyau a kanka, ka bar abu mai kyau wanda za a dinga ambatanka da alkhairi. Wani mutumin kirki ne, yayi rayuwa mai kyau, Allah sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Yanzu babu shi. In dai za a ambace ka da alkhairi, za a ambace ka, to ka yi nasara insha Allah. Iya wannan ambatan da shaidar da mutane za su bayar a kanka. Amma yanda aka ce mutum ya mutu, ana munna, ana cewa wane ba mutumin kirki ba ne, ya bar shari, ya aikata shari, ya yi kaza, mutum ya shiga uku, ya lalace. Saboda me? Mutane ba sa ba da shaida mai kyau a kansa. Saboda haka sai ya zamto iya wannan abin da zaka bari na ambato, ko da baka yi komai ba, alkhairi ne. Idan kuma ka samu dama ka yi wasu abubuwa da zaka bari wanda ba za a manta da kai ba har bayan mutuwarka, sadakatun jariya da abubuwa da ake magana, ka yi waɗannan abubuwa, to ka samu nasara insha Allah a cikin kabarinka. Za ka ci gaba da samun lada kana kwance a cikin kabarinka. Kamar yadda malamai suke cewa ita rayuwa guda uku ce. Akwai rayuwar duniya ɗin nan da muke ciki, akwai barzakiya, rayuwar kabari daban take, kai ba a duniya kake ba, kai ba a lahira kake baka karasa ba, kana cikin kabari. Daga ƙarshe kuma za a zo a shiga rayuwar lahira. To kaga mataki guda uku ne. Muna fata Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Allah ka shirye mu baki ɗaya da zuriya baki ɗaya. A sharri da musiba da tashin hankali, kashe-kashe da kama mutane da kuncin rayuwa da tsadar rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauwaƙa musu, Allah ka mana ɗauki baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.